Ba ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi, wato kamar yadda za ku gani, tsayin abin da na saka inci 42, saboda haka ninki bibbi ne, gashi nan guda biyu. Saboda haka sai ka juya shi gurin baibai ɗin saboda zanen da za a yi a jiki. Wannan shine na ƙasan, shine mai zip allowance, shine wato wanda yake fin faɗi daga ƙasa, wanda an yanka zai zama an fitar da gurin saka zip. Kamar yadda kuke gani, wannan ninkakken kuma shine zai zama a matsayin gaban rigar. Wannan kawai zan nuna ne kawai, amma kai in ka tashi ta iya yiwuwa da atamfa za ka yi amfani. To gashi kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi shine za ka auna adadin yadda kake so wato kafaɗar ta kasance da kuma hannun rigar. Amma kafin nan sai ka zo ka jawo layi haka, ka yi tsini daga nan ƙasan, daga nan sai ka ɗauko shi. Amma idan ana son hannun mai faɗi sosai ko kuma tana da ɗan ƙiba, to za ka buɗa shi kamar yadda fiye da wato yadda na ɗauko shi ɗin nan. Za ku ga nawa ya ɗan yi tsini sosai tun daga saman, na matse shi daga nan kenan. To kai kuma za ka buɗa shi ya ƙara faɗi, wato tsinin sai ya ragu kamar wato ƙasa da nawa kenan zan iya cewa, idan misali tana da jiki. Sai ka zo ka yanke nan gurin, sannan shi ma nan sai ka farke shi. Ya saɓa ne dama saboda zip allowance ɗin nan da aka samar. Wannan shine joni da za a yi da wato daga ɓangaren hannun kenan, shine zai ƙara tsayi a fitar da hannu. Kamar yadda na faɗa shine in hannun mai tsayi ne ko tana ɗan jiki, za ka samar da wato ƙarin da za ka yi zai zama yana da girma sosai. Kun ga nawa wanda na ƙara ɗan kaɗan ne na ƙara, to ba lallai ne naka ko kuma naki shi ma ya zama ƙarin ya zama ɗan kaɗan ba. Ya danganta da yadda ake so rigar ta kasance, faɗinta da kuma faɗin hannun. Sabida haka in ka ƙara shi haka, akwai shape da ake yi na kafaɗa. Sabida haka za ka yi shape ɗin kafaɗa haka kamar yadda wato kuke gani, za ka fitar da kafaɗa. Yadda abin yake shine idan a ninken yake, misali in ka fitar da faɗin kafaɗar mutum, misali 14 ne kafaɗar, to in a ninke ne kun ga za mu saka inci 7 kenan. To idan ka saka inci 7 sai ka yi alama, sai ka auna adadin tsayin hannun kuma sai ka fitar da shi. To inda bai ƙarasa ba shine sai ka yanko, ka yi amfani da wato wannan da ka cire na ƙasan nan, sai ka ƙara shi ya zama hannun ya ka ƙara hannun kenan, zai zama ya yi daidai da yadda ake da buƙata. Sabida haka za ka zo nan misali ka auna kamar faɗin kafaɗar misali, sai ka shape, sai ka zo nan ka auna bones na rigar. Ba dai ɗinkawa za ka yi ba, kawai dai za ka samar da shi ne sabida ka gane shaidar inda za ka yi ɗinkin. Kuma za ka iya bari sai ka yi ɗinkin daga baya sai ka zo sai ka fitar da shape ɗin. Saboda haka nan zan iya sa inci 10, nan zan iya sa inci 11, ya danganta. Sai dai gurin hannun za ka buɗa shi, misali in 7 kake sa sai ka sa 8. Saboda haka sai ka shape ɗinsa haka, wato zurfin hannun nake nufi. In kana sa 7 sai ka sa 8 ko 9 saboda ya zama ya yi allowance, bai wato bai tsuke ba tunda kamar Buba take. Saboda haka sai ka fitar da wuyan inci 3.5 na sa faɗinsa, sai zurfin inci 5, sai kuma ne wannan abu. Ba lallai ne sai ka yi ba, za ka iya yin round neck, za ka kuma iya yin V-neck, ya danganta da irin wuyan da ake da buƙata. Wannan kawai na yi shi ne na kuma nuna, in irinsa kake so ka yi sai ka yi, in kuma mai round ne, in ma mai V ne, duk za ka iya yi, ya danganta da ra'ayinka ko kuma ra'ayin mai kayan. Saboda haka ga yanayin yadda ta kasance. Saboda haka sai ka ɗauko wato net ɗinka, sai ka shimfiɗa shi a jiki, sai ka bi gefe, sai ka take shi, sannan sai ka ɗora bayis idan da buƙatar ɗora shi. In kuma babu sai ka bi sai ka take, sai ka sa lining. Saboda haka ga yanayin yadda ya kasance. Abin da ya rage mana shine kawai ɗinki. To kai tsaye ga shi kamar yadda kuke gani, na shimfiɗa net ɗin a jikin rigar. Saboda haka na bi gefe na take shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Abin da zaka yanzu shine, ko kuma abin da zan shine, zan ɗauko bayi, zan jera shi, zan ɗinka shi, zan saka shi a bakin wato wannan net ɗin kenan da kuke gani da kuma yadin nawa. Saboda haka sai na saka wannan bias ɗin, sai na zagaya shi da ɗinki. Zan ɗinka shi har sai na zagayo, sannan sai na koma gefensa na ƙara take gefe. Yanzu dai gefensa nake takewa shi bias ɗin tare da wato net ɗin nake haɗawa.
Nake takewa shi. Dama net ɗin sai da na fara manna shi a jiki, sannan kuma sai na zo sai na ɗora bias ɗin, nake bin gefensa nake takewa. Saboda haka idan na gama na zagaya na koma gun da na fara, zan ƙara komawa ɗaya gefen bias ɗin, zan take shi saboda ya kama sosai yadda ya kamata. Saboda haka waɗanda suka bibi bidiyo na, na nuna yadda ake yanka wato shi ita wannan salon rigar. Saboda haka wannan yadda ake ɗinkawa ne. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani na ɗinka, gashi ina ɗinka gefen. Saboda haka gashi shi ma na kammala, sai kuma wuyan rigar shi ma gashi na saka masa. Abu shine sai ka ɗauko bayan rigar. Idan ka ɗauko bayan rigar sai ka jona shi, ra'ayinka ne, zaka iya ɗaukowa sai ka kifa shi gurin wato daidai ɗin rigan, gurin kyau da kyau misali, sai ka kifa, sai ka kama, sai ka ɗinka shi. In ka ga dama kuma za ka iya bin wannan hanyar, shine sai ka wato haɗa, wato sai ka ɗinka kafaɗar kenan a daidai ɗin rigar kamar yadda kuke gani haka kenan. In ka ga dama za ka iya bin wannan hanyar. Yanzu ita zan bi, saboda haka a daidai ɗinsa gashi na zan ɗinka shi daidai wato ɗin daidai ɗin rigan kenan. Idan na ɗinka shi na haɗe kafaɗan, sai na juya, sai na ƙara bi, sai na take. To gashi kamar yadda kuke gani ina ɗinka shi. Saboda haka shi ma ɗayan gefen gashi nan shi ma zan ɗinka shi. Idan na ɗinka shi na je ƙarshe, sannan sai kuma sai na dawo sai na juya shi, sai na ƙara takewa, zai zama wato ɗinkin ya shige ciki kamar yadda za ku gani idan kuna biye da ni a cikin wannan bidiyon. To gashi kamar yadda kuke gani na ɗinka shi. Kawai abin da zaka yanzu, tunda a daidai ka ɗinka, sai ka koma baibai, ka juya shi baibai, sai ka ƙara kamawa, sai ka take shi ta baibai kenan, ta cikin rigan kenan. Shine idan ka buɗe shi zai zama wato ɗinkin ya shige ciki. Saboda haka gashi kamar da kuke gani nan zaka kama sai ka ɗinka shi tun daga farko har ƙarshe. To saboda haka gashi mun take shi kamar yadda kuke gani, mun juya ta ciki mun ɗinke ɗaya gefen shi ma. Abin da muka yi masa kenan, zai zama wato mun ɓoye gurin wato bakin yadin kenan. Saboda haka ɗinkin ya shige ciki kai tsaye. Gashi dai kamar yadda kuke gani, abin da ya rage mana shine kawai za mu ɗinke gefe da gefen rigar, sai kuma zip da za a saka wa rigar. Kamar yadda kuke gani gashi yadda wato ta kasance. Abu na gaba shine kai tsaye za mu ɗinke gefe da gefenta. Gashi yadda wato kuke gani, gefe da gefe. A gurin yanka na yi alamar gurin inda za a kama. Saboda kan kaga dama ka iya ninka ta haka kamar yadda na ninka, sai kai shape ɗinta, sannan sai ka bi da ɗinki, sai ka dawo sai ka farke, sai ka dawo sai ka wato bi buɗa ta, sai ka bi shatin wato ɗinkin da kai, shine zai zama ka gane wato yanayin a gurin da zaka kama. In kuma zaka iya ganewa, misali in ka bi haka, sai nan sai ka wato auna bust ɗin rigan kamar yadda kuke gani, inci 10 ko 11, ya danganta da yadda ake da buƙata. Bayan ka saka kai alama, sai ka wato auna kamar inci 15, sai ka wato yi alama, sai ka kwantar da tape ɗin, sai ka auna kamar inci 10, sai ka yi alama, sai ka buɗa shi. To idan ka tashi shine alamar da zaka bi ɗaya gefen shi ma sai ka mai shape ɗin ko shine zai zama idan ka juya zai zama ka gane irin shatin daidai gurin da zaka ɗinka wato gefe da gefen rigar, yanda zaka haɗe shi, tun da dama kamar yanayin samfur ɗin buba. To gashi kamar da kuke gani, sai ka zo nan gashi inda na alaman nan, sai na kama sai na ɗinka shi. Saboda haka ɗaya gefen shi ma abin da zan yi masa kenan. Sai ka juya baya, gashi nan shatin da muka bi, sai ka bi, sai ka wato kama sai ka ɗinka shi. Saboda haka gashi kamar da kuke gani, wannan da kuke gani kawai na nuna yanayin yadda ake yi ne. Saboda haka ta iya yiwuwa da atamfa za ka yi ko ma da me dai. To idan ka yi ya zama kana yin guga, shine zai zama yana kwantawa neat yadda ya kamata. Saboda haka ga yanayin yadda rigar mu ta kasance. To wannan shine wato yadda rigar tamu ta kasance. Zaka goge, sannan nan zaka cike shi da stone. Saboda haka muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon. Mun gode.